A Najeriya muna da Rijiyar Lemo guda uku, kuma dukansu doktoci ne. Akwai Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, ya yi digirinsa na farko a jami'ar Nijar, daga nan ya koma Madina, ya sake wani sabon digirin a can, ya fita da first class. Ya ƙara wani digirin na biyu da ake cewa digirgir, ya fita da first class. Ya ƙara yin digiri na uku da ake cewa digir-digir, ya fita da first class. Ƙasar Saudiya ta ce to ta yadda shi ne kaɗai malami baki mai magana da Hausa da aka yadda aje masa kujera a cikin masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Haramun Madani, ya riƙa gabatar da darasi. To kuma sai babban shehu malamin gaba ɗaya, Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo, shi kuma rijiyar ilimi kenan. Muna da rijiyar karatu, muna da rijiyar bincike, sannan muna da rijiyar ilimi. Dr. Muhammad Sani, Allah kaɗai ya san ajiyar da ya aure. Injiniya ne masanin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba nan gida Najeriya ba, Saudiyar ma suna saurara mashi. Allah ka ƙara mana irin waɗannan maluma masu albarka. Muna da Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo, rijiyar bincike kenan.